Ku dawo kwa min bayani.
Wannan kya dan shanya su kafin dawo.
Je ka dawo ka min bayani.
Ni da na san ba lafiya ba. A ce kwanan ka biyu baka zo ka ganni ba?
Ai normal nake kamar da kike. Ki san abubuwa too much engagement in ya yawa sai ka ga kuma abu.
Madu, Madu, zo nan. Kaga babu wani batun gaisuwa. Wannan wani irin wulakanci ne hakan, ake ka tun ɗazun ka dawowa sai yanzu ka dawo mun?
Ya haƙuri hajiya, ɗaya.
Kaga, wuce ka je ka wanke mun mota ta, ka san an jima zan fita da ita.
Hajjaji, biyu.
Sannan kuma ka tafi dry cleaning ka je ka karɓo min kayan da na ba da a wanke a goge min wanda zan fita da shi.
An gama hajjaji, uku kenan ai. Uku.
Wuce ka bani waje mana.
Hajjaji, an gama, huɗu.
Ni akwai abin da ban gane ba duk a zantuttuka. Wasu lokacin nan ga kafin ya baki amsa sai ya yi wasu lissafi. Wai me hakan yake nufi ne?
Ka san saboda sakarai ne shi. Wallahi saboda daɗi ne kawai ke son shi a gidan nan. Amma inda ta ni da tuntuna an daɗe da koransa. Saboda yana mugun bani ciwon kai a cikin gidan nan wallahi.
Really, dear? Ni I'm in total support a sacking ɗin shi.
Wallahi kuwa.
Matsawar zai bata miki rai ya sa ranki ji ɗaci. Me amfanin zamansa?
Ni ma dai abu da gari kenan.
Anyway, kake damu yanzu a daɗi na ya aike ni can down the road. Zan karɓo wani saƙo. So on my way back, zan to miki da naki gift ɗin, kake damu.
To shikenan. Sai ka dawo masoyina.
Ah, love you.
Love you too.
Shikenan. See you.
Bye bye. Wani baba.
Me nake gani ke da Allah saurara, kakkire na mun hankali. Ko an gaya miki gwarin gwasara ne ni? Ko an gaya miki time ne ni? Badele ne ni? Duro ne ni? Nawa nawa muka yi da ke kuɗin ƙarya? Ki gaya miki nawa nawa muka yi da ke? Kowace ƙarya dubu dubu muka yi da ke, 3,000. Ni za ki ba 200? Ni za ki ba 200? Ki riƙe kuɗin ki. Ai bai tafi ba, zan je in gaya masa ga halin da ake ciki, zan gaya masa ko kewa ce ce a nan gidan.
To ai gaya maka, ai ya riga ya tafi. Sai ka fita ka gani in zaka gan shi.
Shine dogaranki?
Eh.
To dogaro na akwai gobe tana zuwa, zan nuna miki dan yau ne ni. Yawwa.
Kaga, ni fa wallahi tallahi ko sisi bai bani ba.
Bangaren ki ne wannan. Na ce ɓangaren ki ne ni. Ba tsaya tsaya ina bata kaina lokaci ba, ni na san inda zan yi. Ai zai dawo.
Ni fa shi sa gaba ɗaya wallahi tallahi ban san harka da kai. So duk irin wa'innan tijaran ne bana so. Gashi ma warware a gaban man haɗu.
A warware. A warware. Uwa ki ƙarya. Zazzaga ta ku tashi.
Kai.
Dan wake kafu ubanka. Ku ba 'ya'yan kowa ba sai ƙarya kamar kuɗin duba. Me kake kira na? Me yake kira na? Oh, na ɗauka akwai wata ne. Tunda kai kullum baka da aiki sai dai ka tsaya ka tsara ka kasa ka tsare.
Ha, ca ne dillalin ƙarya.
Shi yasa ake so har abada mutane ka dogara da kanka. Wanda bai ajiye ba ya shiga uku, ƙarshe zuwa zai ya je gurin mai lokaci ya ta bauta.
Gaskiya ne.
Ka zauna ka zo ka haifi 'ya'ya kartai sun kai munzulin yanzu a ce suna can suna zaman aure, kana buɗe musu ƙofa an mai da su an mashe su. Yawwa.
Gaskiya ne dillalin.
Ba sai ne bayani ba.
Na ce gaskiya ne dillalin ƙarya, ni ma Allah ya san halin da nake ciki kuma shi nake roƙa.
Barin gaya ma, ba higa harkar kafa nake ba.
Gaskiya.
Yawwa, ka tsaya a matsayinka na mai gadi, ka buɗe ƙofa ka rufe ƙofa, kuma shine aikinka. Ka gane?
Eh, Allah ya fi ka sanin halin da nake ciki.
Ni da kai barin gaya maka, Allah ya fi kowa sanin karatun kurma. Yawwa.
Kuma shi nake ta roƙa.
Yawwa, eh.
Yawa. Ranka ya daɗe, hajiyar ta tana zuwa in Allah yadda. Abinci take ci, tana nan a executive suite a zaune.
Me faru?
Alhaji, dan Allah ba korafi bane, dan Allah cire gilas ɗinka in ga.
What? Me faru?
Ba komai Alhaji. Dan Allah Alhaji, kana ba da hayar kaya da mota ne?
Guy, are you mad? Wani irin tambaya ne wannan?
Mad.
Ni kake ma irin wannan tambaya?
Dama wani ne ya zo jiya, komai da komai irin wannan, da shigar da motar, komai iri ɗaya. Shine abin ya ɗaure min ka.
What kind of nonsense is this? Kana nufin wani aljani ne kenan ya zo da irin kayana ko me? Amma you made?
Na'am.
Me yake faruwa?
Look at this vagabond. Ya zo yana gaya min cewa wai wani ya zo da irin kayan da na zo da shi, wai exactly komai da komai. Is he mad?
A gidan nan? Saurayi na? Kake gaya irin wannan magana? Gaskiya ka kusan daina aiki a cikin gidan nan. Wallahi ka kusan ka daina aiki a gidan nan.
Hajiya haƙun, dan Allah dan annabi ki haƙuri, ba yin kaina bane ba, ina kyautata san aljanu ne suka shige ni, mutanen ne suka shige ni, jifa ne.
Zo ka wuce.
Dan Allah hajiya ki haƙuri, ba yin kaina bane, shiga ta akai. An shige ni ne hajiya, Allah ba yin kaina bane, mutanen ne suka shige ni.
Baby, sorry ya. Wallahi ba shi da hankali ne, yana da ɗan taɓin hankali.
Ba no wonder, na ga alama ai.
Kai haƙuri.
Ah, babu komai, babu komai. It's okay.
Mu je ciki ka samu ka huta.
Alright. Adamu? Ai,
Baby, ka san shi ne?
Aboki na ne ai. Ya zo mana kai. Kai, ni kan gurin nan.
Kai me ka zo yi nan?
Kaga, eh kaga. Wallahi tallahi mu rufa ma juna asiri ko gaba ɗayan mu, idan ba ka ba gaba ɗayan mu za ta bare mana. Ina mai tabbatar maka kuma kai ma kama sai abu zafi tun da ka je can gurin mai gidanka ba sai ka rasa kuma sai ka rasa nan.
Angulu, har kin samu chance ɗin zance da abokin saurayina a cikin gidan nan? Nice one. Kin yi ƙoƙari.
Ka san abin da ke so da kai yanzu? Kawai mu dan juya muna dariya irin kamar wani abu muka tattauna.
To shi kenan, sai mun yi magana. Okay, let's go.
Ka san shi kenan.
No, kin gane, is my cousin brother. Wato abin da ke faruwa shine na ba shi ka, amma wani lokaci sai dinga behaving kamar mai fulani. Kin gane ai. So magana me muke ma?
To, alhamdulillah. Abin da isa na tara ku shine domin na kula so kuke ku fi ƙarfi na. Ko da masallaci na fita, jama'a yi min shaguɓe suke a kanku. Domin kun fi ƙarfi na, saboda haka nake so kowace cikinku ta gaya ma manemanta ya fito, ya fito a ɗaura muku aure a huta. Ba zan iya ɗaukar wannan abin kunya.
Abba, dama Al'amin ya ce yana so a ba shi dama ya ciro magabatansa.
To alhamdulillah.
Sailuba.
Alhamdulillah.
Sailuba. Ki kalli yan uwanki fa. Kowace a cikinsu ta fitar da mijin gaske inda za ta huta. Amma ke dan jaraba, kin makale wannan matsiyacin malamin makaranta.
Mun barka, me sake yin wannan magana ne? Dan me zaki hana ta? Idan ba a hana waɗannan kurayen auren ƙarya ba, ita dan me za a hana ta wannan wadda take so? Ke ki gaya masa cewa na ya je can, ki tura shi gidan kawunki Malam Bala, ya je ya magana da shi, domin dukkaninku gaba ɗaya shine waliyinku, shi zai ɗaura muku aure.
Amma dai banda Samira da Salma ko?
Saboda su da su kika zo? Saboda me?
Cap Ijan. A tafi neman aure gidan Bala? Wallahi ba zai yiwu ba. Haka kawai tafalilin masu neman aure idan suka je suka ga gidan shi a fasa auren a rusa shi kenan an cuce ni?
Yanzu so kike ki canza min dangi?
Yau tun yaushe na canza? Ai in kana son zaman lafiya sai dai ka je ka tarar da alhajin gidan nan ka sanar da shi za a zo neman auren ƴaƴansa, neman auren ƴaƴanka gurinsa shikenan.
Ai wallahi da dangi na ba zan tsaya ina kalan dangi ba.
To ko wallahi tallahi ko sama da ƙasa za ta haɗu, barin gaya maka, babu wanda zai tafi gidan wani dangin ka neman aure haka kawai.
To, za mu gani. Ba dai ni zan je gurin alhajin in gaya masa ba? To billahi lazi ni dai ba zan je gidan alhajin ba, zan shiga gurin alhaji in gaya masa cewa ya zo ya min abin nan ba, ba zan yi wani Kuma wallahi kai na kun ji na gaya muku, kowace ta fito da miji, kuma Malam Bala shi zai ɗaura muku aure.
Kar ka faɗa, kar ka faɗa. Kar ka faɗa, ni zan je gidan alhajin, ai ba bako na ba ne, zan je har gurin alhaji ni in sanar da shi. Ba wani wanda zai je gidan dangin ga gidan matsiyatan da babu komai a ciki, katanga a rushe.
Ko ma dai menene? Ko ma menene, ni ne dai ubansu, ko Malam Balan nan da aka rena shi dole.
Wannan dai duk daga baya ne.
Shi zai ɗaura muku aure.
Eh.
Wallahi.
Duk daga baya ne, bayan an ɗaura amma sun sani dai an riga an ɗaura, ba za a kwance ba.
Ha? Duk ba ga mara mutuncin da ta ja mana ba ma.
A ita ce munafuka, har da wani ita ke nan ba ta da aiki, ba ta da aiki. Wallahi sai ne dukan tsiya mara mutunci. Da an magana kullum ita ubanta ta sani. Ca nake duk ni nake wahalar da ku. Kada jin kin ɗauko min zancen wannan ɗan gemu tsiyar kaman. Alhaji, dama magana auren yaran nan ce ta taso.
Na'am.
To kuma kai ne dai uban nasu. Inda kai ka ɗauki ɗawainiyarsu tun suna yara, cin su, shan su, makarantarsu, duk kai ka ɗau nauyi. Don haka ba su da wani uban da ya wuce kai. To shine na zo in gaya maka saboda suna so a ba su lokaci, su maneman za su zo a yi magana.
Haka ne. To Allah sa alheri. Allah sa yi da mu. To na ji daɗi ƙwarai da gaske da kuka bani wannan girmamawa kuka yi uba da ni. Kuma in Allah ya yarda, abin da uba yake yi a yayin auren 'ya'ya za mu yi gwargwadon iko. Sai dai hanzari ba gudu ba jiya.
To.
Ya kamata yaran nan namu su ma su yi ƙoƙari su fito da kowace ta fito da gwani. Don ba a zauna haka sarmadan ce abu ba ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kowace yarinya ta shiga zance yau ana sallama gobe waya da sauransu. A samu lokaci guda so nake yi in an zo ya zama na wata ɗaya sai a komai a gama, ko ba haka ba?
To ba laifi.
Yawwa.
Insha Allah zan gaya musu. Eh, zan gaya musu Allah ya yarda.
An gode Alhaji,
Allah ya tabbatar da alheri.
Ba damuwa ita ba.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara girma. Allah ya saka hajiya. Muna godiya sosai. Allah ya saka.
Haba mami, wannan fa walakanta mu kawai za a yi. Ta ya za a yi a ce wai an haɗa bikinmu rana ɗaya da 'ya'yan mai gadin gidanmu? Wani irin abu ne wannan fi sabilillahi?
Fadila, wannan fa hukuncin mahaifinku ne. Kuma ke kin sani ba yadda za a yi. Dole ne abin da ya faɗa haka za a yi. Ehe.
Ni fa ban ga wani abin tada jijiyoyi a cikin.
Yawwa, ya albarka.
Aure ina ce sunan shi aure kawai. To me yasa zaki
Ki dalla yi min shiru. Ke da baki san ciwon kanki ba, har kin isa ki buɗe baki ki gaya min haka? Ni fa an cuce ni fa, tsakanina da Allah an cuce ni, wallahi Allah an cuce ni, wallahi. Wallahi Allah an cuce ni wallahi.
Fadila.
Kai, wannan ai kamar mota Alhaji. Ko baya ba da wannan mota? Kai wallahi mota ce ma ga abubuwansa a ciki. Ikon Allah. Tabdija.
Lallai yau Haji akwai labari. Tab ita.
Assalamu alaikum. Ah, Zainab. Ya.
Allah ya tona asirin ka, munafiki.
Ban gane munafiki ba. Menene ne na zama munafiki? Zainab, lafiya kike?
Ban sani ba. Ai auren da kake nema a ɓoye na sani yau Allah ya tona asirin ka.
Amma dai ke ma dai Zainab wallahi. Haba. To menene? Dan kin samu labarin zan yi aure sai ni. Shi na zama miki munafiki? Ai kin kanki Zainab kin san cewa idan halacci ne na yi miki. Ban kuma taɓa yi miki alƙawarin ba zan miki kishiya ba. Zainab, shekaran mu nawa da ke? Me amfanin aure? A ce yau ka yi aure ka sami zuri'a. Shi ne amfanin auren. Amma Zainab, yau shekaran mu nawa da ke? Babu haihuwa. Ban taɓa nuna miki ɓacin raina ba. A gaban ki wani irin abu ne dangina ba su yi ba akan yi aure na ƙi. Yanzu Allah ya kawo. Kuma da Allah ya kawo zan yi auren. Ba wai haka kawai na shiga magana auren nan da ka ba. Sai da na zauna na duba na samu yarinya da na yadda da tarbiyyarta mai nutsuwa, na san wadda za ta mutunta ki, ta mutunta ni, ta mutunta zama aurenmu. Ba zan yi auren nan don cutar da ke ba. Sai dai kawai Allah ne ya kawo, kuma ina son nima in ga zuri'ata yadda aka haife ni nima in haifa.
Ni da ba abin da zaka gaya min, ka cuce ni, ka cuce ni.
A duk abin da kake buƙata na kayan aure za a yi maka tiki. Kuma za mu baka gida, za ka zauna na tsawon shekara guda. Lushi daga baya kuma sai ka nemi matsuguni.
Na gode ƙwarai da gaske. Na gode sosai.
Ni ma akwai wata 'yar alfarma da nake nema.
Na mai kenan, Abubakar?
To, a sakamakon raka tike zancen da nake yi, na haɗu da ƙanwata. Kuma ita ma ga baki ɗaya ganina da irin halina ta sai samanto ta ɗimauce. Ta hankalinta ya fita daga gare ta. Iyayen kuma suka zamanto cewa abin da take so su yi suke so. Ni ma kuma na amince na tattara dukkanin bayanai sakamakon fahimtar juna da muka yi da ni da ita, da kuma nuna mata cewa zan ɗauki gabarin abubuwan zan iya kamar yadda shi ma zai iya. Su ma dai a gurguje dai sun amince, sun ce ni ma dai in turo magabata na. To shine nake so a haɗa da
A taƙaice dai kawai yanzu kai ma ka samu aure.
Ƙwarai da gaske.
A'a, ikon Allah. Ka ce rana ɗaya duk za mu angwance. Dan ni ma matar da zan aura 'yar gidan ce. Kun ga sai a tare a yi rugun tsimi lokaci ɗaya kenan.
A kuna yin kuce a wannan ranar da za a sha shagali.
Ƙwarai kuwa, ni na fi son hakan ba.
A ba komai. Yanzu dai Abubakar kana so ka gaya min cewa dai za a sha shagali kenan wannan rana.
Eh to eh.
To zan maka akwati shida na kayan auren da duk wani abun da ake buƙata. Kai ma alibshi daga baya sai ka nemi wurin zama.
Ya inda an yi ƙoƙarin ma kamar dai 12 kamar shi dozin.
Yanzu matan dozin za ka yi?
A wai akwatin.
A'a, ai saboda ma ai ka ga abin da kace lokacin da kake raka shi. To har ɗan rakiyan ka tafi. Da kai ne aka ma 12, kaga shi ya zo ɗan rakiya kenan sa masa shida. Ɗan rakiya ai baya zama cikakke da wanda yake wannan ko? Yanzu aka yi haƙuri tare da shida.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Hajiya ki haƙuri, ban taɓa tunanin cewa hakan zai bata miki rai ba wallahi, amma in Allah ya yarda daga wannan karan ba za a ƙara yin haka ba. Ki haƙuri.
Kaka damu Adamu, ai abin da ya sa na ɗauke ka aiki kenan. Don ka dinga kula da abin da mijina yake yi a waje. Aikin ka yayi daidai.
A ci gaba dai.
To dama Hajiya, ni ma akwai abin da ke son gami, an sa rana na aure na.
Ya yi kyau. Idan lokaci ya zo sai ka gaya masa saboda baka gudunmawar auren.
Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri.
Ba damuwa, ina zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya barka dai.
Ana lafiya?
Ya dalla na zo ne in ar kayan aure.
A ran kayan aure?
Eh.
Bismillah, manajan yana ciki.
Yana ciki?
Yana ciki.
Salamu alaikum. A'a, ran kai daɗe. Abin da nake so shine ina so da Allah a haɗa min kayan aure. Komai da komai nake so a haɗa min. Set guda.
Ai ka zo wurin baka da matsala. Sai dai muna da sharadi a wurin nan.
To,
Sharadin kuma shine sai mun je mun ga gidanku, kana mu rubuta takardar yarjejeniya, saboda idan wani abu ya samu kayanmu to za ka biya. Haka kuma wata ɗaya ne kacal kayan mu ke yi a dawo mana da su wurin nan.
Ba damuwa. Yanzu dai me abin da zan biya?
50,000 ne kawai.
50,000?
50,000 ne kawai.
Ai, ina jin ku daidai kenan. Ga su daidai ne 50 nan gurin. Kuma ba wannan ba ma dai, akwai wani taimako da nake so kai mun da. Da Allah za ka iya taimako na ka je a matsayin walina, saboda dangi na gaba ɗaya matsiyata ne. Ni kuma gidan nan da nake so in nemi aure masu hannu da shuni ne, ba na so su san waye ni sai bayan an gama komai.
Ai duk wannan mai sauƙi ne a nan wurin. Kai mu fa ko waliyai kake so haya, muna ba da hayar waliyai mu a nan wurin. Kai idan ma mata dangi ke so masu kai kaya a haɗa maka, tsaf za mu haɗa maka su a nan wurin. Kawai dai magana ce ta kuɗi.
Alhamdulillah. Ba damuwa, shi ma zan biya.
Shikenan, babu damuwa.
Eh, ta sadi yanzu.
Kar ka samu damuwa, in dai wannan ne.
Kin ga abin arziki.
Wallahi. Duba nan. Kin gansu ko? To duk kuɗin ɗinkin kayan lefen Samira ne. Duba ki gani. Duk wannan kaya ne a ciki fal da kyar suke rufuwa. Duk na lefen Samira ne. Na Salma ko yana hanya. Amma ke dan tsiya da nema wa kai talauci. Kin tashi a ciki kina so kuma ki kare a ciki. Kika je kika ɗebo wannan mai ɗan kika ce shi kike so. Akwati biyu aka kawo. Ba zan iya fito da shi in nuna ba. Ai kunya nake ji. A da kunya ina. To kin fara gani tun yanzu.
To me za ki nuna ki yawa?
To.
Ai wa kai ne Seluba. Wallahi kin wa kanki. Ki duba ki gani. Ina maraba akwatin 'ya'yan gida da na uwarki.
Tun yaushe ma ka daina yayan akwati biyu?
To ita ta jawo kanta.
Gogo?
Na'am.
Iyaye sun su ba ƙaramin ƙauna ta yake ba. Ga kuma girma da yake gani nawa. Kin san wani abu da ya faru kuwa? Ai aure ya nema mun.
Kai.
Ya kammala komai, ya yi kayan lefe, ya tura, ya yi komai. Yanzu abin da nake gaya miki ma, yau za a yi fenti a ɗakin nan nawa, za a gyara a nan, amarya za ta zo ta abin nan.
Kai kaka gaya min maganan banza mana.
Wallahi in ma magana, wallahi ki tambaye shi, wallahi ki bincika. Ai an gama komai, amma fa ba yanzu za ta tare ba, sai an yi da sati ɗaya za ta zo ta tare.
Kana nufin a nan gidan za ta zauna?
Ɗakin nawa za a matsar da kaya a gyaggyara ta zauna a nan gurin.
Kai, wannan abu ya yi daɗi. Iya?
Wallahi.
Ikon Allah.
Eh.
Allah sanya alheri.
Amin, Allah ya bar mu tare.
Amin.
Ai abin ba a cewa komai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am, sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa, sannunku da zuwa. Lafiya lau. Ba gajiya, lafiya kalau. Masu ganin ɗaki ne ko?
Eh.
To ai ga ɗakin can.
To ai abin ya ba mu mamaki saboda abokin ango Awwal shi ya kawo mu nan, kuma nan ne dai gidan Alhaji Abubakar?
Alhaji Abubakar, eh, nan ne, nan ne dai gidan Alhaji Abubakar ɗin. Wani jikan ƙawata ne, shi ya musu komai na auren.
Kina nufi cewa nan ne gidan Alhaji Abubakar wanda aka ɗora aurensa da Samirat yau?
Kwarai da gaske. Ni ce ma kakarsa, ku zo mu je ku ga ɗaki.
Bashi, bari mu je mu dawo.
So kaka.
Awal. Yaya?
Babu wani abu kaka. Babu komai. Wato kura ce ta ci kura kaka.
Kura.
Ƙarya suka yi wa junansu da shi da ita. Yanzu nan na yi bincike na gano ashe ita ma ba 'yar wani ba ce, 'yar mai gadin gidan ce. Wallahi Allah. Ai.
Ye?
Shikenan kawai kaka, bari na koma sai an jima.
Ka da gida.
Ƙaiƙayi kuma kan mashekiya, mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Haba kai! Iye mai haki dai na yau ake bikin auren mata, ƙaiƙayi kuma kan mashekiya zallar mata. Badaran da jamage bai gan shi ba, mai ladab shi ke binne kan gaba, mai hali ba zai bar halinsa ba, mai ado ya zai san da ba uba, kuma bai cina bai bar su o'o ba, masu kalan dangi ana bikin zallar mata. Ta. Allah ka raba mu da halin bakar diya, mai kama da halin yar macijiya, mai ciza mai sawa a sha wuya. Allah ka raba mu da zaman gidan jiya, ka raba mu da sukar kayar karen giya. Wani bai san menene nufin mu ba sai dai fata. Haba! Iye da nazari za ku gane misali na, ku bincika don ku gane bayani na. Kai ado na Gwanja ne mai tambarin ƙauna. Daga dawayya wayya kun gane batuna, mu lura kan wankin hula da miƙa matsakar rana. Bambam, ye bambam mata. Babu inda ba masa kafar mu ba, babu inda ba masa hannun mu ba, babu inda ba masa idan mu ba. Bar fushi o'o ban taɓo ki ba, kuma ban ce ko ufan akan ki ba. Ni dai na san na ce wasan sama sai dai dangata.
Alhamdulillahi, muna miƙa godiyarmu ga duk wanda ya samu dama zuwa wannan biki. Musamman yau rana ce ta farin ciki ga waɗannan angwaye namu da amaransu. An yi kaɗe-kaɗe, an cashe, an yanka kek, an yi ɗan lashe-lashe da tanɗe-tanɗe, da wanda muka gayyata da wanda ba mu gayyata ba sun zo nan da mu su taya mu farin ciki ne, kuma muna godiya akan haka. To, Hausa na cewa ta fi daga-daga na ƙurya kasha-kashi. To wannan ba na ƙurya ba ce. Waɗannan angwaye da kuke ganin su da amaransu za mu kira ɗaya bayan ɗaya. Kowa ya ga lokacin da suka yanka wannan kek. Wannan ya ɗauka ya sa wa matarsa, matarsa ta sa wa mijinta.
Dalilin cewa sai a nuna ƙauna da soyayya da ke tsakaninsu. Amma wane ne mijin ko kuma wane ne amarya? A zai dace da in fara kiran amini na, son so ne amma son kai yafi. Alhaji Sabo, lokaci domin.
Salamu alaikum. Ina kowa fatan alkhairi, kuma na yi murna da Allah ya sa kowa ya samu damar halartar wannan biki nawa da na da amaryata. Ba abin da zan ce da Allah sai godiya da ya bani wannan baiwar Allah a matsayin matata, wadda ta so ni tsakani da Allah. Sanda muka haɗu da ita bata san ni wane ne ba, ban san ita wace ce ba, sai da tafiya ta tafiya sannan ta gane cewa ni wani ne ko kuma ina da wani abu. Ni ma a lokacin na gano cewa ta fito daga wani babban gida, gidan mutunci da karamci kuma masu arziki da rufin asiri. To alhamdulillahi, Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba da zuri'a ɗaya ba, ya sa kowa ya so masoyinsa tsakani da Allah ba don abin duniya ba. Na gode.
A takaitaccen jawabi kenan daga shi amini na Alhaji Sabo, wanda a jawabinsa ya yi amfani da wasu kalamai guda biyu masu ƙarfi, wadda ya nuna cewa lokacin da ya ganta ba da san wane ne shi ba, haka shi ma ba san wace ce ita ba, kuma ba yi amfani da dama domin menene ya mallaka ko kuma menene gidan suke da shi ba. Allah ya kawo abin da mai zuma bai buƙata. Yanzu za mu kira Alhaji Abbas, shi ma mu ji yaya aka yi suka haɗu da nasa matar. Alhaji Abbas.
Assalamu alaikum jama'ar da suka taru a wannan guri. Na ma kowa fatan alkhairi, Allah mayar da kowa gidan shi lafiya cikin ikon Ubangiji. Allah abin godiya mai kowa mai komai wanda ya bamu ikon ganin wannan rana mai cike da farin ciki. Da farko dai zan gabatar da kaina ga jama'an da suke gurin nan domin su san wane ne ni kuma menene ni. Musamman ita asalin masoyiyata, matata ta sunna wacce aka ɗaura mana aure tare da ita. Da farko dai ni sunana Tukur Kolo, wato ainihin tantagaryen almajiri ne. Zan mika godiya ta musamman ga shi sanin mai gidana, wato Alhaji Sabo, wanda shi ne yake bani aron motoci, yake kuma bani suturan da nake sawa da kuma ainihin wato kuɗi da nake ba wa ita masoyiya idan na je hira gurinta. Sannan kuma ina wa shi ma ɗayan mai gidan nawa godiya ga irin karramawa da mutuntawa da ya mun, ya biya min ainihin sadaki, ya kuma yi min lefe, har nan kuma ya haɗa min da ainihin gida da za mu zauna na shekara ɗaya kafin nan mu san yadda abubuwan za su kasance. Ina godiya yadda masoya suka taru a nan gurin. Allah ya mayar da kowa gidan shi lafiya, kuma Allah ya haɗa shi da masoyin shi na asali kamar yadda ya haɗa ni da masoyiya tawa. Na gode ƙwarai.
Ba ni nan, ba ni nan, ba ni nan. To mutsiyata, asirin ku ya tori, munafukai, asirin ku ya tonu.
Haba Marka, ai tun da an daura kya bari a gama ko?
Ai ko an daura sai an kwance. Ko an daura wannan auren da aka daura sai an kwance shi. Ashe waɗannan makaryata ne, mayaudara, suka zo har gida suka yi mana ƙarya su ƴaƴan masu kuɗi ne? Eh, ashe ƙarya suke yi. Kai Adamu, ashe kai direba ne? Wannan kuwa ashe mutsiyaci jikan mai kosai ne? To wallahi ba zan yarda ba. Ba ku isa ba. Wannan aure an gama warware shi, an ƙare. Sai an kwance, ai ba zai yiwu ba sai an kwance auren nan.
Yake faruwa ne?
Tabbi ja.
Allah ki ya kuɗa. To ke kuma naki a me? Naki a me? Ke kuma mai aikin gidansu?
Ina ruwanki? Amma menene ku?
Kaga, dakata. Uwar ta kake kira mai aiki?
Uwarki.
Uwarku? Wannan can uwarku ce ne?
Eh mana, eh mana.
Ba baba su ce.
Da rikici a ƙasa.
Allah ya sa. A dakata! Allah wadaran naka ya lalace, kattan banza. Kun zo nan ko? To yau nan faɗi gaskiya don ranar wanka ba a ɓoyen cibiya. Yawwa. Kuma wanda bai ajiye ba ya shiga uku. Wannan da kuke gani ita ce mahaifiyarsu. Kuma wanda kuke gani kullum akan kujera, al'umma ku shaida, shine mahaifinsu.
Wa? Me gadi?
Ƙwarai kuwa.
Wallahi ba ku isa ba. Sai kun biya da kuɗin kayan lefe na. Kai, kayan lefe na da na aro. Wallahi sai an dawo muku. Kar ku bata mana. Aro, aro, aro wa ne? Wallahi sai an dawo muku.
Allah ya tsakaninmu da kai, ka cuce mu, azzalumi kawai.
Da ciki mama duk kuɗi. Salma. Da ciki.
Ƙaiƙayi kuma kan mashekiya,